To masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ta kuce dai ta garin Minjibir, Asma'un Daka Tsalle, Asma'un garin Gujungu, kuma Universal Baby Nice taku, inda muke tare da labarin yar gatan miji bazawara take ba mu labari, kuma mun tsaya ne a inda muke jin cakwakiya aurenta na bakwai, wanda kuma mun ji abin da ya faru abokinsa wanda ya ce dan uwansa ne zo da wata, wanda abin ya dame ta, ranta ya ɓaci har ya kai ga ya fita shi ma mai gidan nata, kuma ta tana bi ba ta kuɗin cefa ne ba, ta kira shi a waya ta ce ya zo. To mu san daga nan ba me ya ci gaba da faruwa, wai me ya ci gaba da faruwa?
To kin ga daga nan sai na fita, sai na je, ina zuwa sai irin yake dai ta ƙara yin faɗan dai haka a hanya.
A wai fita kike da gidan?
Eh, ai na fita saboda ya fita ya tafi. Sai na ce a kirawo shi, da ya taho sai ya ce a ce mun in ƙara su.
Na gane.
In sako hijabi na.
Duk kika ban mutanen nan baƙin naki a cikin
Na basu, to ya zan yi da su? An ta sama faɗin da ya fi ƙarfinka. Ai sai dai ga mai da shi wasa. Sai na fita sai na je gurin nashi. So na je gurin nashi sai yake da irin ci gaba da faɗa da waye ɗin, sannan saura in musu wulaƙanci, saura waye irin da yake ta yi. Sai na karɓo ni dai kayan abinci na karɓo kawai kuɗi na, ni dai ne tahowa da na bar shi a nan. So bayan ma na taho sai akwai wata makociya ta haka sai ta shigo. Tana shigowa sai ta irin dai ta zo ta dama ta, tana shigowa ta ganin ina kuka, sai take ce min, maman wance ki yi haƙuri. Amma faɗa da wance yake yi da wane yake yi har cikin gidanmu.
Yace.
Eh, don Allah ki haƙuri, ko menene kar ki ce za ki dinga kula shi, kawai ki rabu da shi, ki ringa yin shiru. Yanzu ma kin ga ai shiru din da kika yi shi ya ƙara hassala shi, isa yake ta yin faɗan. To don Allah ki haƙuri, ko ma menene. Ni dai ban kula ta ba, tunda kin ga mamaki ni kawai ina dan faka irin abin nan ne kawai nake ji sirri na ki tafi.
Na gane.
To ni kuma kawai dai ban kula ta ba, ni dai ina ta kuka
na ta fuska.
Kawai ni dai ina ta kuka na, kawai na rabu da ita. Ta gama abin ta ta fita, su kuma suna ciki. To da suka tashi suka fito, sun gama suna fitowa aka to amarya za mu tafi, kuma fa yana jiyo shi lokacin da yake ta wannan faɗa, amma bai yi magana ba, ko kuma bai san me yake cewa ba, ban sani ba, tunda kin ga an shagala.
Ana ɗaka kuma.
A to ana ɗaki. To shine to amarya tafiya zami. Ina ce to Allah ya ba mu alkhairi, to bara mu je za ta dawo. Ai nace ina ku gaida gida, Allah ba mu alkhairi. Nace to ki gaida gida sai wata ran. Kin ga ai ba za a dawo da ita ba kenan. To sai aka bata akwatinta a gidanmu. Da aka bar akwatinta a gidanmu, shi kuma sai da ya tashi dawowa, da ya zo da daddare sai yake cewa ai wance ta bar akwatinta a gidan nan ko? Sai na ce to ashe shi mai gidana ma da ta zo tasha ta sauka, shi aka ba mota ya je ya ɗauko ta. Ita yarinyar. Shi aka ba mota ya je ya ɗauko ta ya kawo masa ita, sannan shi kuma ya zo ya karɓe ta, shi kuma ya wuce gurin sana'ar shi. Kin ga dan jagwal kenan.
Mai gidan naki shine babban direba ma.
A to shine babban direba na ɗauko masa 'yan mata. Kin ga daga nan wannan ta wuce. So akwai wani shi ma aminin shi.
Ta ɗauki akwatin nata?
Eh, washe gari da zai fita sai yake cewa zan ɗauki akwatin nan na tafi da shi. Sai na ce masa to tare za ku tafi? To kin ga daga nan dama kin ga dai to ga wannan abubuwan da aka yi, to duk da haka dai shi bai ji bar ba. Akwai wani aminin sa ne. So kawai ranar shi ma aminin na sai yake kira, sai yake gaya min cewar wani fa yau zai zo da matarsa, za su yi mana Allah ya sanya alkhairi, kin san tunda aka yi auren nan namu bai zo ba. Sai na ce masa eh, sai ya ce to yau zai zo da matarsa. Sai na ce to shikenan sai sun zo. So kawai bayan sallar isha sai ga su sun zo, shi kuma dama ya dawo gida. Tunda kin ga za a yi baki, sai ya dawo gida. So kawai sai ga su a mashin. Da suka zo suka shigo, a kawai to yarinya sai na ganta, wannan ai ba mata aure bace.
Yanayinta.
Yanayinta.
Tunda zaka gane.
Yawwa, yanayinta ba mata aure bace gaskiya, yarinya ce ma. Sai na kalle ta irin dai ita kuma da ta ga wannan kallon da nake mata sai ta sunkuyar da kanta. Da ta sunkuyar da kanta su kuma sai suka fita. Sai suka dawo wani ɓangare haka. Part B ne gidan. Sai suka dawo ɗayan ɓangaren. Sai suka zauna. Suna zaune da suka dan kunna yar tabar su dai suke dan sha. To ita kuma yarinya sai aka banni ni da ita. Da aka banni ni da ita sai take irin dai muna dan shira haka, sai nake ce mata kuma yanzu shi wannan wanan aurensa zaki, kin ga na mata dabara. Sai ta ce min wai eh aure zami. Sai na ce mata awo yanzu saura wata nawa?
Saura wata 2. Na ce a'a, na ce ai abun ma ya taho, to kuma shine ba za a kawo mana anko ba? Zan kawo miki. Na ce to. So muna zaune muna zaune kuma irin dai ina ta dan dai yi mata magana dai haka, irin dai ta dan nasiha, ina cewa kin san ita rayuwar nan mutum yanzu ya riƙe mutuncin kansa shine. Kin san ya mata mutuncin ta baya wuce ta kai mutuncin ta gidan aurenta.
Haka.
Ba ta da wani mutunci da ya wuce wannan. Ki riƙe mutuncin ki, kin ji ko? Ki dinga riƙe kuma darajar iyayenki. Dan duk macen da ta lalata rayuwarta ta cutar da iyayenta, kuma iyayenta ne a hannu.
Kika buɗe filin nasiha.
Yawwa, irin dai nake ta dai mata nasiha. To kuma wai kawai shi can sai mai gidana ya taso sai ya zo. Yana zuwa sai shayi ya to ke ki je fa in ji shi ya ce ki ji. Sai ta ce to, sai ta tashi sai ta tafi wancan falo da yake. Shi wancan amini nasa. Sai ta tafi falon sai ta je ta zauna. Da ta je ta zauna shi kuma sai muna zaune da shi sai nake ce mishi wane, sai ya ce na sai na ce gaskiya ba zan iya ɗaukan irin wayannan abubuwan ba. Sai ya ce na me? Na ce cewa kai mutumin nan zai kawo matarsa. Ai matarsa ce. Na ce ba matarsa ba ce. Kai yanzu wannan yarinyar kowaye ya kalle ta, to ko jariri ya kalle ta ya san ba mata aure ba ce. Ya za a yi kici haka? Na ce wallahi ba matarsa ba ce. Bayan ta gaya mun cewar budurwarsa ce, ta dai ce wai sun kusa aure. To auren ma ba wani ba aure za ku yi ba, aure za su yi ba. Kai wato kai ne gidanka zai zama matattara. Gidanka na aure za ka dinga ɗauko 'ya'yan mutane kana kawowa, karfa wata ran a ɗauki 'yarka a kai wani gida. Ka fa kiyaye irin wannan. Ke ni da abokaina mu gaba ne, mu ba ka zaɓin wa irin da yana ta farfaɗan maganganunsa. Sai nake ce mishi to kai shiru kar ya ji, kar ya ce ko ina zargin sa. Ni ba zargin ku nake yi ba. Ban taɓa zargin ku ba, amma gaskiya ku daina yin irin wannan. Ita kuma yarinyar da ta je tunda wannan nasiha da na mata, sai na ji tana ce masa wallahi ba zan zauna ba haka kawai, ni wallahi ka zo ka mai da ni gida ba zan zauna ba. Sai na ce masa me ya tashi mu je. Da muka je sai na je yana ce mata, shi kuma da maka mai gidana sai yake cewa kin san me yasa ta je? Ya ce ta je. Na ce a'a, wayo zai mata. Bayan da ya riga ya yarda cewar ai ba matar tasa wace. Sai ya ce wai wayo zai mata.
Irin kwaɗa ne.
Eh, wayo zai mata.
Wai.
Abinda isa zai mata wayo, mashin din zan ɗauka, zan je guri kaza in dawo, kaza zan siyo mana. Zai siyo musu abin wannan bushe-bushen nasu. To kaza zan je in siyo mana. Shi isa to ita kuma so yake yi mata wayo ta zauna sai nan da ƙarfe 10. Sai in na da mashin ɗin sai su tafi. Na ce kai yanzu ka fita sai 10 zaka dawo? Eh mana, ai ana iya kai 10. Na ce kai ma ka ce wani gun zaka.
Ta. Kai ka ajiye wannan tasha zaka
Yawwa, kai ma wani gun zaka je kenan. A ni fa bana son irin wannan. To kin ga yarinya tunda ta ga ita kuma wannan nasiha ne mata shi isa take faɗan haka. Sai na ce masa tashi mu je gurin su. Sai muka je sai nake cewa wani wai menene? Wai nan na ce mata ta zauna sai kaza. Na ce kar ki zauna. Ƙarshen ta ma a gidanku mamanki bata san kin taho ba. Za ki zo nan ki zauna ki kai ƙarfe 10. Duk yar mutunci yanzu tana gidan iyayenta. Bayan ƙarfe 9 yanzu za ki ce wani wai sai 10, to ba za ki kai 10 ba. Ki tattara ki tafi gida. In ba zai kai ki ba ki je ki hawa daidai sau ki tafi. To au baya kika goya mata? Na ce eh. To shikenan mu tashi mu tafi. Na ce eh ku gaishe su. Sai suka fito. Da suka fito shi ma mai gida na sai na ga ya fito. Sai nace kai kuma ina zaka? A dan bayan nan zani. Sai nace au ku uku za ku hau mashin din ku sata a tsakiya? A wani irin kuma mu uku saboda ba mu da hankali. Nace a to na sani. Tunda dama tare na ganku, ƙarshen ta a hanya aka ajiye ka, ka riga su zuwa suka dan kuka dan yi dabara ko? To su dai sai suka ja mashin din su sai suka tafi. So tunda suka tafi ni kuma sai ta kinga ta ce wannan sati biyu, saura sati biyu ta ce bikin su. To sati biyun nan sai kawai mai gidana ya shirya sai yake ce mun ai ɗaurin auren wane zai je. An ta sama washe ba ɗaurin aure ba ne, kawai shiri ne irin na maza.
Irin na wasu maza.
Irin na wasu mazan an ta sama. Kawai sai ya shirya da babbar rigar ba. Aka sha turare aka ce na tafi ɗaurin auren wani. Kin san ai wannan yarinyar da suka zo da ita yau ne ɗaurin aure.
Kin ba shi sata amsa kenan a wancan maganar.
Eh, na riga na ba shi sata amsa, ai ya yadda akan ce wato ai bikin saura kwana kaza. Ya yadda, ashe duk ƙarya ne an ta sama.
Gidoga ce.
Wallahi tunda har yanzu maganar da nke miki ba fa ai auren ba, ita yarinyar tana sabgata shi yana sabgarsa. Ko ma ta aure ban sani ba. To kin gani, to daga nan ashe ba ɗaurin aure ba ne. Ni kuma sai irin dai nake tambayar haka wanda din na ga ya san su zan ce masa wai wane ya ƙara aure, sai a ce mun a'a. To akwai wani ɗan yayan sama ɗa ne a gurin shi, sai nake tambaye sa nake cewa wai wane dan Allah abokin wane ya ƙara aure? Ce a ina? To gaskiya ni ban san ya ƙara aure. To gaskiya tun daga nan sai na fita da sabgar abun.
Shi kuma mai gidana ran da zan kama shi sai nake ce mishi, ni fa yau zan je gidan wani in ga amarya. Ke saboda me zaki je? Sai nace saboda kawai ina son in je mu gaisa. To ai amarya ba a gidan take ba. Nace to idan naje gurin uwar gidan zan ce a aika ni gidan amarya, a raka ni gidan amarya.
Nana kenan.
Eh, to za ku yi fada. Za ku yi fada dan ita wannan uwar gidan kishi ne da ita. Kin ai saboda ya san ba yi ba. Kishi ne da ita, in kika je kika ce za ki kai za ki je gidan amarya, to gaskiya za ku iya yin rigima, ni dai ba ruwana. Ke ni fa na ma hana ki zuwa, ba za ki ba. Ba za ki je ba. To kin ga tunda ba ai ba, ai dole za a hana ni fita.
To amma shi ina da ya burge da babban riga ya ce za a yi.
Kawai tafiya sai ya je wani gun ya je, ina ga ya dawo ya ce daurin auren ya je. To kin ga an ta sama, kin ga to bayan nan shi ma wancan mutum na baya. Kin ga yanzu an ta sama abin da isa irin wannan kake riƙe wuta a kansa kuma kake jin tsoron rayuwar, dan abin ma abin tsoro ne an ta sama. Akwai wani bacin rai da na fuskanta da shi a baya a gurin wannan mijin nawa na biyar mai kifin nan.
Mai kifi.
Wallahi an ta sama akwai wata matsala da na gani da irin dai na rufe gurin ne, wannan abin shi ya saka na yi waiwayen cewar wancan abin gara in faɗa wa mutane saboda mu lura da rayuwar nan, masu yi kuma Allah Ubangiji ya shirye su kuma dan Allah su daina. Saboda wallahi ta sama wancan mijin nawa na biyar da nake faɗa miki cewar Mai kifi ya bani takarda.
Mai kifi.
Ya yi saki bakwai. Ya zo kin ga zai fara kwana a tsakar gida. To wallahi ta sama haka zan leko in gan shi da safe haka ko da asuba ko da daddare haka zaki gan shi yana mu'amalantar ƙasa an ta sama'u. To kin ga an ta sama'u yanda zaki ji kuma yanda yake yi da ƙasan nan an ta sama'u, kaman yanda yake yi fa da mutum, kaman yana yi fa da mace fa, haka zaki ji da wani kurarin shi da wani iwa iwan shin nan fa, haka zaki ji fa an ta sama'u da ƙasa fa.
To ke leƙa ki kai?
Wallahi leƙawa ne an ta sama'u. Dan kin ga wannan iho ihon da na dinga ji an ta sama'u, Allah gaba ɗaya sai abin ya tsorata ni. A tunani na ko wani matsalar ne ya faru da shi ko me, da sauri kawai irin na tashi na buɗe window. To da na buɗe kuma sai na ji sawun ɗin yanda ya bambanta, wannan abun ba na tsoro ba ne gaskiya. Ina buɗewa kawai sai na ga kai me wannan, to wannan bawan Allah yake ni dai gaba ɗaya ranar an ta sama wallahi haka na wuni rayuwata sai a hankali. Don wallahi har wani zazzaɓi ne saboda ban taɓa ganin irin wannan masifar ba, don masifa ce wannan. Don masifa ce wannan an ta To kin ga irin waɗannan abubuwan da na gani su suka ɗaga min hankali a wannan gidan na aure na na bakwai.
Wannan masifa Allah kai mana maganin.
Dole kin ga rayuwar zan dinga jin ta abin tsoro. Tunda kin ga shi ma gashi yanzu.
Sai taka tsantsan gashi shi kuma sai zo da wani tsari shi kuma sai
Yawwa. Shi kuma sai ya zo da tsarin ya kawo wasu. Shi gaskiya ban taɓa ganin shi yana yi ba. Amma sai dai ya kawo wannan tsarin an ta sama'u. Kin gani to shi wancan mutum na bayan nan, wannan wanda ya zo da wannan mata, sau huɗu yana kawo mata gidan nan.
Hudu.
Eh wallahi an ta
Inna lillahi. Kuma ba yadda zaki.
Babu yanda zan yi saboda shi gaskiya Allah ya ɗiga masa faɗa. In ya zo kuma an ta sama'u ya kawo su ya ajiye su a ɗaki. Kin gani kuma tsakanin mace da namiji an ta sama'u kowa ya san tsakanin mace da namiji, kuma su shiga ɗaki awanni, kuma ni a bani doka da odar ba a ce in shiga ba. Kin ga ai dole akwai matsala.
Subhanallah.
Dole ka shiga tashin hankali kai da ake yi maka wannan masifar, don wannan masifa ce, Allah ka kare mu. Yanzu kin ga ire-iren irin waɗannan abubuwan akwai maza da dama mafi akasari da suke yin irin waɗannan abubuwan, su dinga ɗauko mata marasa hankali su dinga kawo su gidajen aure a zo a yi shaye-shaye. Tunda kin ga wannan abun na zama memba a kansa, tunda na gani a gabana an yi. To kin ga dole irin waɗannan abubuwan dan Allah mu ji tsoron Allah, a zo da 'yan mata, a zo da abokai. Kin gani dan ƙofar gidana sai da ya zama kamar matattarar 'yan shaye-shayen ta sama.
Dandali ke.
Wallahi sai da ya zama dandali. Dan ƙarshe sai da na kafa wata doka an ta sama da na ga kawai tsoron da nake masa ba zai kai ni ba. Idan na ce Allah ya shirye shi sai ya ce Allah ya tsine wa wanda yake son ya ga ya shirya. An ta sama'u mijinka.
Inna lillahi wa inna.
In na ce ni kenan sai ya ce oho, shi dan taka zaka zan mutum ya isa ya ce ba zai faɗi maganarsa ba. Shi duk abin da ya ga dama faɗa zai yi. Duk sanda zan kawo masa wannan shari'a ta sama'u to wallahi sai yayi wannan tsinuwar. Kin gani? Sai kin ga akwai lokacin kin ga da haka maza su ji tsoron Allah wasu da suke yin irin wa'annan halayyar sai suna son kuɗi a gurin mace za su rarrashe ta an ta sama'u. Kin ga akwai lokacin da ya dinga rarrashi na in bashi aron kuɗi. So da na ɗauki kuɗin nan na bashi, aka gama sabga da kuɗin nan a taɓa sama'u, ranar biya sai yake ce min Kawai in yi mishi Allah ya isa.
To.
An ta Asma'u. Mu ji tsoron Allah. Mun san aya za mu je gun Ubangijin.
Gaskiya.
Sai ya ce wai kawai ki min Allah ya isa. Na ce Allah ni ba zan maka Allah ya isa ba. Wani irin in maka Allah ya isa kuma kin ga ba zai biya ba.
Ba zai biya ba
Na ce ai ba haka za ka yi ba, kalma mai kyau za ka yi min. Ni dai kawai dan Allah ka ban kuɗi na. Wallahi ke kawai ni bari ki jan faɗa miki, ni kawai banni da Allah.
Eh?
Eh wallahi an ta Asma'u.
A bar shi da Allah.
Kawai wai in bar shi da Allah. Sai na ce mishi ka san aya za ka je gurin Ubangijin?
To amma misali sauran mutane ma sun yi mu'amalar kuɗi yana zamowa haka ko ke ɗin ce kawai?
Gaskiya ta sama mafi akasarin tsakanin maza da mata da suke zaman auratayya gaskiya akwai matsalolin bashi a tsakanin mace da namiji gaskiya.
Bashi. Na gane. Suna ranta ba sa biya.
Wallahi ba sa biya dan gaskiya.
Ko ba kwa ranta?
To ai mace muyaci ne ma kiga ta ara kuɗi a gurin mijinta ta saba.
Wato shi ya faranta.
Gaskiya namiji ya faranta.
To me yasa ba kwa yi kyauta? To ai shi ne
To an ta sama ai kin ga tunda aka yi haka da muka yi haka da shi kawai to sai ya zamto tunda a harkar sana'ata da nake yi bai taɓa yi min bakin ciki ba. So kawai daga nan na dinga mai faɗan dai me yasa zai dinga yin haka, bai san aya zai je gun Allah ba. Mutuwan nan ba wannan ka san wani ba fa mu san ranar zuwan mu ba fa mu san ranar tafiyan mu ba. Sai da na ce ki bani da Allah, na ce to ni a duniya zaka ba, ba za ka bani a lahira ba, a duniya zaka bani. Kin gani? To an ta zama wallahi ganin ido na na ga matar da mijinta ya mata mugun marin da idanta ya dinga kumburi saboda karɓar bashi.
Na ta kuɗin.
Eh wallahi an ta sama. Kin gani? To kuɗin da bai biya din ba kenan. To tun daga nan ma sai kawai na cire wa kaina bashi. In dai na bashi kawai na bashi kenan.
Haka ya kamata gaskiya.
Sai ma na fito na gaya masa cewa ni fa yanzu tsakanina da kai ba bashi, kawai in na ga abu zan iya zan yi shi, kamar daina cewa an baka aron kuɗi. Na daina baka. Idan baka da shi kawai ka ce min in kina da shi ki zan yi. Amma na daina baka aron kuɗi na. To tun daga nan sai muka daina sabgar bashi da shi, amma fa wannan kuɗi bai fa biya ba. Kin gani? So kin ga wancan mutum kin ga ya zo yana kawo matan nan, yana kawo matan nan ta sama ranar kawo dai na ƙarshe inda Allah ya min sutura, ranar kawo na ƙarshe sai ya manta agogo na 150,000.
Shi mutumin.
Shi mutumin haka dai ya ce, tunda ni ban ga agogon ba, amma shi ya bar shi ne ya yi alwala zai yi sallah isha, sai ya manta shi a ƙofar gida a inda ya yi alwala.
Duk a gida.
To a nan ya bar wannan agogo bai zo da shi ba, gaskiya ban sani ba. Tunda ni dai wajen 12 na rana mai gida na ya kira ni, washe gari fa ya kira ni yake ce min ai wane ya ce ya bar agogon shi a guri kaza da ya alwala, dan Allah fita ki duba. Tun yaushe? Tun jiyan da suka zo. Ni kuma yana cewa haka nace tabɗi jan, nace to ai baka san wani abu ba, yanzu tun jiyan da suka fito suka zo yanzu in fita ma ai na bata wa kaina lokaci.
Gaskiya.
Kar ka manta ƙofar gidan nan fa hanya ce.
Tun dare.
Eh.
Ga cikin ciyayi ya zama daba ma.
Kuma hanya ce. Eh, kuma hanya ce gurin, kin ga irin da dan kwararo ne haka da kowa yana wucewa ta gurin. So dai wannan dalilin agogo shi ya saka shi ya ma daina zuwa gaba ɗaya gidanmu.
Da ba a ga agogo ba.
Eh wallahi, ta dalilin haka sai ya daina kawo mata, kin gani barka. Sai na ce aje. Kuma tun daga nan gaskiya mutumin nan na daina ganin mutuncinsa. Ba na ganin girmansa, don ko na fita unguwa haka na je gidan family ɗin nan nasu na gan shi, gaskiya ba na mai gaisuwa irin ta mutuntaka.
To ai sanin abin da ya zo ya miki a gida.
Saboda abubuwan da yawa Na gama ganin menene ɗinsa. Kin gani? To su kuma wayannan abokai nashi su zo ƙofar gidan su yi shaye-shaye su waye. Sai nake ce mishi ya daina fahim irin wannan, su daina, bai fa kamata ba. Kai ƙofar gidanka kai ne matattara, kowa ya taho daga ƙofar gidan iyalinsa saboda yana son mutuncin iyalinsa, kai ƙofar gidanka ne matattara. Irin da ya iya zage-zagen shi, tsine-tsine shi, waye din shi. Ni kuma kawai da na gaji ranar farko ya tashi zai fita, yana tashi haka sai na ce mishi ina zaka je? Ƙofar gida man zan je in zauna. Na ce za a tara majalisar ne? A ba wata majalisa ne zan tara. Na ce masa to. To yana fita kafin abokan su fara zuwa, kawai sai na tashi, sai na kunna maganin sauro, sai na je gurinsa, sai na sa maganin sauran, sai na sa shi irin ta ƙasan kafafuwarsa, sai na sa masa maganin sauran, sai na samu wayata, sai na kunna kallo, sai na ajiye masa ta gefe, sai na zauna a gefensa.
Taufa.
Ya sai na ce a baka ga na ajiye maka maganin sauro ba, na son sauro ya dinga cizon min kai, shi yasa kake yawan zazzaɓi, sauro ne yake yawan cizon ka.
Kai.
Ce miki ne ina yawan zazzaɓi. Na ce wallahi kana yin yawan zazzaɓi da daren na jin jikinka yana zafi, shi yasa na ajiye maka ka sha abinka, ina nan ina maka shira kana shan kallon ka. Ya ce to da a ranar kowane aboki ya taho in ya gan mu sai kiga an sun yadda kai eh.
A waje, A majalisa.
A majalisar nan duk wanda abokin da ya taho muka yi zaman mu.
Suka zauna a wajen ku.
Dan ƙarshe ma dai abincin dare dai anan muka ci shi.
A bakin titi.
A wannan gurin. Ai da ke irin unguwa ce haka sabuwa. Kuma layin dai irin dai layi ne haka da mutane suke yawan wucewa, amma da daddare zaki ga layin akwai duhu.
A nan kuka yi abin ku zaman
A nan muke zama mu, kuma ƙofar gidanmu ne. To daga nan ma kawai dai sai in shimfiɗa mana tabarma. Mu hau kan tabarma mu yi zaman mu.
Ki ba shi dama ya shaye shayensa.
Yawwa, ya shaye shayen shi a nan, ni shaye shayen sa baya damuna an ta sama. Don wallahi gaskiya ni abin sa bai taɓa damuna ba. Kullun in ne sallah zan gaya wa Allah ya yaye mishi. Shi ma kuma ina yawan yi masa nasiha.
Wannan hayaƙin kina shaƙa ki ma kuna zaune.
To an ta sama ya za ka yi?
Kin san masana sun ce da dare ba mu sani ba, ba ma wannan ba, an ce wataƙila wani wanda yake sha ma kamar in yana ana sha a kusa da kai kamar ya fi cutar da kai.
Ya fi cutar da kai?
Irin haka hayaƙi na shaye-shaye.
To ba mamaki an ta zama tunda kin ga Yau.
An caccake da yawa ko?
Shi da ya caccake, amma ban da ni. To kin gani an ta sama. So to daga nan abokan nan suka daina zuwa kwata-kwata.
To ai kin yi babban magani.
Eh, kin ga sai ne maganin su ta nan. Kin ga ba faɗa ba wannan, muka rabu kalau da su.
Ba faɗa ba wannan, kuka rabu kalau da su. To mu ma za mu rabu kalau da masu sauraro. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.